To, fatusa ta ƙare bodari da inda a halin yanzu fa wani malamin duba ya ji kunya bayan tambayoyin da aka masa. Allah ya samu dace, bari ku ji yadda ta kaya.
Sanin ai. Shi ne ƙarshen sanin ai, gashi na ɗauko ka.
A nuna mana. To kana ji, kana ji da Allah, yanzu abin da muke so da kuma mutum 170 yanzu suna so su sani. Da Allah nuna mana da na'urar da take nuna maka gaibin da kake iya gano matsalolin mutane. Da Allah nuna mana na'urar nan, muna so mu ganta. Ta waya ne?
Ya zan nuna maka ita ka gani. Gashi nan. Ya zan nuna maka ita ka gani.
Ta waya ne? Wannan ita ce na'urar?
Gaibin mutane.
Wannan ita ce na'urar?
Kana kallon wani abu yanzu? Ya yi haske ne da yawa. Screen yana ɗauka, yana kula.
Babu matsala. Okay, wannan ita ce na'urar da kake iya gano gaibin mutane. Allah ne ya saukar da ita, Allah ne ya saukar da ita ko manzo Allah ya saukar da wannan na'urar?
Bari ku ji amsa.
Allah ne.
To masha Allah, kawo aya.
To, kawo aya.
Allah ya ce ni mu ne muka halicce ku. Ko kuma muka halicci ma abin da kuka sani da abin da ma ba ku sani ba.
Ka san Qur'ani ba Hausa bane, ka ja ayar. Ja ayar tukuna.
Ban san ayar da Hausa da Larabci ba.
Baka san ayar da Larabci ba? Baka san ayar da Larabci ba, to kace Allah ya ce mene?
Kana gardama, ba ka tsaya ka saurara.
A'a, a'a.
Kun ji wani ƙarfin hali?
Da Hausa ma, maimaita da Hausa.
Yana duba zai sauke.
Me ya ayan ta ce?
Yana duba zai sauke shi.
Na gaba ne.
Ya sauke, ya ce na gaba. Wanda da ƙarshe malamin duban nan fa ya sauke wannan malamin da yake masa tambayoyi akan cewar yana ganin gaibin mutane kuma har yana ba su amsa, wai a waya yake ganin gaibin mutane. Sannan kuma me dalilin da yasa ya sauke wannan bawan Allah da yake masa tambayoyi a gaban jama'a kuma yake cewa wai na gaba? A ƙarshe da me yasa kuke tattare da irin waɗannan al'amuran? Allah ya sa mu dace.